Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa. A yau ma na ƙara dawowa, ko in ce a wannan karan inda nake dilmiya cikin arewa, na ɗauko 'yan gaban gaba, ko in ce 'yan gaban goshin arewa, wannan da an taɓa su an taɓa arewa, kuma suka yi wa arewa yaƙi, a suka fitar da arewa kunya, wanda tun ana cewa in an kace dan Aliyu ne hin hanguwa ba hango shi ba, har na fara ganin tudun shi ya zaci ya cika waje.
Gaskiya ne.
Kafin mu ci gaba, masu kallon mu, ku subscribe a wannan tasha ta AA Funtua TV, ku share, ku following AA Funtua TV a Facebook, kuma shi ma liking, ku share, duk abin da ya kamata ku yi, ku yi haka a TikTok. Za mu je, ina tare da dan Aliyu na wato Arewa. Dan Aliyu Arewa, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum, da fatan ina muku fatan alkhairi cikin wannan safiya ta ranar Alhamis. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina tabbatar da kowa na cikin ƙoshin lafiya, maza da mata, iyayen gidanmu kudu da arewa da gurmaɗa. Dan Aliyu Zaki wanda ya kira dan Aliyu dan Sha, ko kuma a ce Aliyu dan Aminu, ko kuma a ce Aliyu Duci, ko kuma a ce Aliyu Kankare, ko kuma Bulo, ko kuma Maci Karafa.
Aliyu Ƙarfe Maci Karafa.
Duk suna ne Ko kuma Ginshiki, duk suna ne ai.
To, ga masu kallon wannan ranar Alhamis kenan, kamar yadda ya faɗa. In ma ba ranar Alhamis, idan da kake kallo, kowa da ranar zai kallo wannan da wannan zai kalli shi. Aliyu, ba dogon labari za mu yi da kai ba.
Ne gaskiya ne.
Na zo ne nan in bata maka rai, in tunzura ka, in tuno maka, in bata in abin da aka yi kamar aka manta, in tuno maka shi. Ka gani?
Okay.
Eh, a na san baka ma ai ka san dole sai ya kace za ta Za ta zuba.
Za ta zuba kuma Daga kuma layi na da na baya ma zai samu.
Yawa, kuma daga zama na kasancewa dole na dan tabo abin da ba a so.
Lalo kuma ni gab nake da in baka ansa don abin da yake tambaya ta. Yawa, ka sani ni dan kore ta kwarno ne. Ba wani
A wancan satin mun yi a wata hira da muka yi da kai. Ne maganan na dan yi magana akan alaƙa da watan dan Bunza, ka nuna cewa ba wani abin nan ba ne ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma alaƙar nan, kafin mu ci gaba da in je wajen ɓataran, ƙara tuna ma 'yan kallo da kuma ya wannan alaƙa take har yanzu. Ya kamata a ce na ƙara ya wannan alaƙa take, mai taɓa wannan alaƙa aka ne na garin ka.
Da Autan nan mun za?
Eh.
Hawa, ai ni Allah kaɗai zai raba mu alaƙar mu da Autan ɗan Bunza. Saboda na gaya ma. Suna yin taso muna yara saboda Eh, saboda ban da wani aminu da ya wuce shi.
A harkar dambe.
Zai ce in yi abu in yi, zan ce yayi abu yayi. Kaga ko wanda ya san gidanmu, ya san uwata, ya san ubana, na san uwar shi, na san uban shi, Allah ya ji kare baban sa ya rasu. Ko ba haka ba ne ba? Allah sa ya huta. To kaga ba abin da zan ce ma wanda Autan ɗan Manzo ka ce wani abu zai haɗa mu. Kaji ko rai ya ɓaci, haƙuri ma wani abu ne, ko ba haka ba ne ba? Saboda Autan ɗan Manzo me zai manyan zon zai ɓata ma rai, ko kuma a ce wai wani abu ya haɗa mu da shi wanda mu'amalar mu za ta ragu, babu ita wallahi. Kawai na gaya ma totally yanzu, saboda abin da yake yanzu Allah ya sanya ya yi aure. Na gaya ma wancan season din ya yi aure, yanzu yana da gida a Kano. Ka gane?
Ya koma Kano.
Yawwa, ko ya koma Kano. Ni kuma mu'amala ta, ni kasan ɗan Katsina ne, cikin garin Katsina, haifafan ɗan Katsina. Kaga mama ta 'yan mashi ce cikin garin Mashi. Babana ɗan Kankara ne cikin garin Kankara. Eh, inda kuma muke zama cikin garin Dutsen Ma. Kaga ko ai ni ba wanda ya ce mai wai ɗan kazo na zo ne. Ni ɗan cikin garin Katsina ne haifaffe. Ko ba haka ba ne?
Alaƙa tana nan, masu kallon mutum. Bari mu koma faranyin yaƙi, abinda kuke so ku ji, yaƙoƙi. Ka bugi Garkuwar Cindo a baya, wanda ina ga bayan wannan damban da kuka yi da shi, ka zo ƙara bugun shi a Maraba. Sai ga shi kwaɗin baya bayan nan an Garkuwar Cindo ya bugi ɗan Aliyu.
Wallahi tallahi.
Amma da ya buge ka, abin da na faɗa a wancan lokacin, abin mamaki, sai ga shi bayan da aka saba ganin Aliyu ba an kashe shi, ya yi wani abu daban, sai kuma abin kamar wasa da dariya. Ana me sirrin? Sannan kuma me ya wannan kisan ya zo, me bambanta wancan kisan da sauran kisoshin da ke tsakaninku da Garkuwar Cindo?
Ka san wani abu? Alhamdulillah, aiki ya zo gaban goshi. Dama ina so mai da mutane akan shi. Saboda ka gane Garkocin da ko lokacin da ya taso yana wata bura uba shi, lokacin yana young boy ɗin shi, yana ƙarami, ka gane? Yana yaro, muna yara ma zan ce.
Kafin ya zama garkuwan kenan.
Yawa, kama waye zan san lokacin mu ne muke kama shi, zai ce ba zai ba mu damba ba. A Kana Modo nan ma 12 yana so ya ji wannan hira, ka gane? Ya san ni, na san waye shi, amma lokacin da kafin ma in ce ma zan kana ce kamar na yi batanci, wallahi Garkocin doka ai mana.
Ba magana ɓatanci, ba mu san.
Ai misali ai ka gane?
Ba mu san duk abin da ya ci.
Ai a wani lokacin da na san shi har fara nuna ka shi ya ga saboda
Ni ina so ka san ɓatanci nake so a yi, a ce an sumar, an buge shi can, amma duk wani abu da ya samu alaƙa da
Eh, ka san ai yana cewa ni yaro ne, ni waye, ni wa.
A dambe ko?
Eh, ka gane?
Eh, okay.
To ni ƙarya yake gaya min wani ya ce yaro ne. Ni na san shi tun yana garan shi, tun wanda ce ni yaro ne shi, na san shi tun a Kana Modu, tun kan ya zama wani shi mu bi ba mu dambe.
Duk muna kama su a can, amma sai dai ya ce zai yi dambe.
Amma ka sauka da kan tambayar da na yi fa.
Eh?
Ka sauka da kan tambayar da na yi.
Kamar me kenan?
Na cewa kisan da ya bambanta wannan kisan da sauran kisoshi da har yasa ga Aliyu yana dariya bai.
To ai ina so in kai ka ne ba ka ki bari ne.
To.
Ka gane?
Eh, ina so a hira mu tafi kan rayuwa.
Kan rayuwa.
Ban so a tafi rayuwar mutum ko Rayuwar dambe ita wasu.
Eh, rayuwar dan mace zan ɗauko ma ita. Rayuwar dan mace zan ɗauko ma, saboda tun muna yara. Ai yana magana, sun hira da alɗan jarida, yana cewa ai ni yaro ne ban kai ba. Dan ba mu koma da mu da shi gudu nake ni lokacin da ya san na san shi. Bai taɓa ban da mutum muna yara ya sani. Sai dai kawo masu gidajen musu dan Aminu, sai da masu dan Sama'ila. A ga su jagon ɗan digiri fa nake gaya ma, yana ɗan yin hawan zarra da lokaci, amma ƙarya ne mu ko lokacin ba ƙarya mai ba. Kawai ka gane, yana so ya zama popular ne lokacin shi, ko ba haka ba ne? Dan lokacin da nake ci magarkocin da ya taso, ba inda aka san shi illa Lagos ne kawai. Ka gane, iya ma 12 alawa ma ba haka wanda zan ce ma ya yi suna, ya yi shi waye shi wannan ne bagon Aliyar wuta wuta, ƙarya ne bagon Aliyar. Ni ko fam na gaya ma, mun yi mota ɗaya daga nan zuwa Lagos, daga Abuja mun je Lagos mu bakwai. Garkocin da ba ai bagon Aliyar ba wanda bai bige ba wallahi, ni kaɗai ne bai bige ba wallahi. Mu kullum sai mukun da makashi ya sani. Ni babu Aliyar bai taɓa bige ni, amma shi ma ya ƙarya ya ce tutu muke, ƙarya yake, kisa uku ne mai bai taɓa bige ni ba. Ni ka gane, duk abin zan gaya ma ne domin Allah, in na ma ƙarya mu yi nami. Ka gane, rayuwa ce zan gaya ma wanda Yawa, ina ma magana ne tun kayan garkwacin ne zama wani.
wanda garkwancin ɗaya mu je kisan. Ya zama wani.
Ka gane, nike baka labari ne daga zuwa kan Bagon Aliyara. An yi sanin Bagon Aliyara kayan a san wani garkwacin da. Na gaya ma akwai lokacin na rashin lafiya. Ka gane, lokacin garkwacin da ya manta ni ma, ni ma na manta shi. Lokacin kuma Alim ya kawo, sai muka je Ogere. Allah ya ji kan gojewa ba an mun je nan ban ƙasa ƙasa. Ka gane, shi kuma sai zo Ogere. Ka gane, Allah ya ji kan mutum lankwarkwada. Ta haɗu su ne ko da yawa suka yi dambe, sun yi dambe ba kisa. Sai ranar kuma za a yi Kano, mu kuma nan Abuja sai ta ɗauke mu. Ka gane, shi kuma an barewa zo da 'yan wasan shi, kowa dai ya zo da 'yan wasan shi. Ka gane abin da nake son ka gane? Sai ta haɗo Shamsu da Bagon Aliyaro.
Shamsu an zaki.
Eh, shi kuma ta haɗo shi da waye, sai winin ba kisa ya ba. Shi garkwacin da ya winin. Wallahi Bagon Aliyaro wanda ka san an kyafta ido aka yi ma Shamsu dan zaki, lokacin Shamsu na Shamsu. Ka gane, a lokacin ce ma garkwacin da ko lokacin da yake so ya kama Shamsu, ƙarya yake ba mu yadda ba mu bari. Kaga yana so ya kai gurin kuma Allah bai kashe ba. Ka gane, shi garkwacin nan.
Na ga ina mu je kai tsaye saboda ina son labarin, na fi son mu je kai tsaye. Wannan na ji yadda aka taso kuma ɗan kallo abin da ya so mu ji yanzu, ni ina so mu zo gaba gaba ne yanzu ta haɗu.
Ina
Kana dambe yanzu, yana dambe.
Eh, ina ma magana ne akan wai da lokacin mutum da ne mun ne yake cewa ni yaro ne.
To ai duk wanda ka gani ba ma wancan mutum ba.
Eh, wato ni na gani ya shi zan yi na ga wa duniya ni bai isa ce yaro ba ne ni.
Tunda ba da to Ni yanzu ba na zo ne yanzu abin da zai dugun zama ka nemo shi a fafata, ko dugun zama ko a nemo ka fafata.
ya Amalan gaya ma mutane suke cewa garkocin da ya kai namiji kuma wai ya dawo, ƙarya ne wallahi. Ni na gaya ma garkocin da wallahi billahi bai kawo na gita rantsuwa ta wallahi garkocin do wallahi tallahi na mi alƙawli inda zai kai sati ɗaya muna dambar shi, in ba sai na bashi dambar nan ba kafiri nake. Ko ran nan da nake gaya ma damban da muka nan Abuja, ka gane, ba a yi ma Allah dole kaji. Abin da na yi ne ya riga ya yi yawa. To ka gane, sai Allah ya maida min abu na kaji. To alhamdulillah da ya zo haka ba kaji. Ba gaban ɗauki komai wani abu ba sai na mai to ai wasa ne ko sai na ta zuba kuma in layi da na ba ma zai samu. Amma har yanzu ina ce me in shi dan sunna ne.
In kalli ɗan kallo.
Ka gane?
Kana yin kamar ne garkwacin
Dan da mana ai kana za ka tabo ne kalan bata mai da Ai shi ne nan an ba garkwacin ne kai
ka gane, kalli ɗan kallo. Ya ko in shi ko ne ba mu je.
Ka gane? Wallahi wallahi tallahi garkwacin ni ya sani dole ya tsaya ya tinkin wanda shi ya sani shekara 5 ta wuce wa san wani garkwacin nan na shahe mai haddace tun lokacin yana garkwacin nan nake gama.
Kisa da tsakaninka da garkwacin nan?
Garkwacin nan tutu muke da shi.
Ya biye ka sau biyu, ka biye shi sau biyu.
Na bige, ya bige ni Katsina. Amma misali wannan kisan da ya ma misali an yi rigima ba wani a bar shi kisa ɗaya. Kaga da sil sai ya kara mana nan Abuja. Amma ni na bige shi shekara 5 zuwa 4, wallahi bai dawo hayacin shi ba wallahi. Ni na gaya ma totally din kowa wanda ya sani ɗan Najeriya in ne mai kallon nan ne lokacin garkocin ne yana garkocin nan shi ba wanda ya goge mai lissafin shi an ba ne ba. Ka gane? Kuma hajji ba gobe garkocin ne ya san waye ne wallahi zai tambaye ka ce tsakani da Allah wai shi a dambe akwai wanda yake tsoro, eh, ko kuma akwai wanda ya sani nan marshi. Duk wanda ka je garkocin da ya ce ma wallahi tallahi garkocin da na sani wallahi sai dai yake Allah, amma wallahi duniyar da ba wanda garkocin zai gan shi gaba cewa dan ba ne ba. Ni na gaya ma wannan.
Saboda kisan da kamar ka
Wallahi ba ma wannan, na riga na san waye shi.
Kai da kaga ya buge ni a dambe, wallahi ta zo kawai kamar damban da aka yi na. Ka gane?
Ai da ma zuwa kisa zuwa.
Ai shi ne nake ma magana. Amma Wallahi ha wa da Allah ya san waye ni, ya san waye.
Amma ba da ya faɗa gaba. To a matsaya.
Eh.
Nakan ji dan dambe ko an kashe shi ko abokin fafata shi ne, yakan iya gane namiji. Garkocin da wajen ka kai baka ɗauke shi a matsayin jarumi ba a dambe.
Gaskiya ban ɗauke shi saboda fariya da yake.
Ina zuwa. Okay, fariya ce ta sa bai.
Fariya, eh wallahi. Ka bari duniya ta yabe ka kawai da Allah.
To ina zuwa a gurin mata yanzu.
Eh.
Kana ganin cewa waye wanda kake ganin cewa an ana kiran jaruman dambe, wanda a ta fuskar fahimtar da kai mishi ka ganin cewa a gurin mata kana ganin za a kira shi a matsayin wanda ya ce na wanda ko da za ka iya kira, in aka ce yanzu ka ba da sunaye a gurin mata za a ɗauki ɗan dambe ƙida, za ka iya cewa kai ba za ka ce a kira wanda namiji ne zai iya dambe, ya iya misali.
wanda ke sa ya buga ya buga? Shekarun ba su ƙwace ko a yanzu?
Har yanzu ai shi yanzu muke buga tunda kowannen sai yanzu.
Kuma yana buga har yanzu confirm. Gaskiya kaji duniya, kaji abokin nan nan da shi ina buge shi yana buge ni, amma lokacin kamuwa da mara shi bai sai kama da kawai dan bace ta haɗa.
Waye?
Wallahi ba Mai Takwasara, ni na ga ma dan damba ne ya kai dan dambo wallahi. Duk wanda ya ce Bago Mai Takwasara ba annan wani, to maki Allah ne, bai san me ya damba ba. Shi wa bai tsoron haɗuwa, ko ka buge shi ko ya buge ka ne, kuma har gobe na yi. Ka gane?
Wannan kana ga cikin ayyukan da zaka kira.
Wallahi tallahi shine lamba 1 ɗina.
Number one ɗinka.
Yawa.
Kuma yanzu son yi magana kanka. Ka gani, zan ƙara dawo kanka kuma cikin arewa ka zaƙulun wanda kake ganin cewa ko ba za ka baki ni ba wani bai da ni ba.
A ba ni akwai ne sai.
To yau na san na san akwai, ka san misali ma tambayar nan, na san akwai lokacin da ka kalli wani a kudu ka ga mai cewa dan dambe ne, amma ga matsalar shi, da zai gyara wannan, da zai cire wannan, ka gani ko?
ƙarya ne wallahi. A watan Kudawa.
A watan Kudawa.
Eh, to ai har yanzu bai san waye shi ba ne shi.
Diyan ban zo ka a guda a arewan kowa kake ganin cewa za ka iya kwatanta shi da irin yaƙin da Bahago Mai Takwasara yake, za a ce shi ma namijin ne, bai tsoron irin wannan tanan, bai tsoron ya faɗin ko kuma bai tsoron ko ya bige ko a bige shi ne?
A arewa suna da dama, amma wa'ansu ka gane sun kashe kansu.
Eh. Ba ni Eh, kafin ban son a ji abin da ya kashe, ina so mu ji mutum biyu.
Mutum biyu.
Eh.
Wannan kawai kaji da wahala daɗi da babu daɗi za su yi dambe.
Duk inda in ka ji suna wajen ba ruwan ka san cewa arewa za su fita kunya.
Eh, amma ni ka san ba a tare man yaƙi wallahi.
Na sani, ba na ce ba za ta ce in dai suna wajen.
Kuma ni ban taya da mutum lokacin ma da nake magana, mu biyu kaɗai muke tafiya wallahi.
Na sani ai.
Daga ni sai auta.
Na sani.
Amma har gobe ni kaɗai nake yawo, ban cewa wani yaro ya tare man.
Abin da nake so zan zo duk wannan.
Okay.
Abin da ke so kenan nufi na, ko da kana wani waje kai an ce yaƙi ya haɗo arewa da kaza, amma wannan wajen sai ka ce baku da shi matsala, ka san cewa wannan zai fada ku kunya. Waye?
Yaban kai jahilci.
Eh.
Amma akwai mutum ɗaya zuwa biyu.
Eh, waye?
In bacin da jarabta ta wada mai wannan yaron, ka gani duk inda ake dambe, mu ba mu muka yawon dambe da shi ba. Ka gane?
Waye?
Amma Mustapha dan uwana ya yi yawo da shi, shi ya sani kuma zai ga wannan hira.
Waye ne?
Wannan yaron Ramadan.
Da.
Yana ƙoƙari saboda ka san wani abu, shi dambe in kana da zuciya ko da wani lokaci za ka iya yin abu. Yawwa, ka gane, shi bai ki ba, yau yayi, gobe yayi, gata yayi. Ka gane?
Ramadan.
Yawwa.
Na biyu.
Still sai na biyu kuma ake so a cikin arewa kuma ƙara gaya.
Cikin arewa nake. Eh.
Kada ce wai na iya abu nan.
A'a, ni ka gaya min mana.
To normal za a sa yara na Alasan ko shi yana share min hawaye.
Inda yana.
Saboda so ka gane, shi ma domin Allah yana jin magana kuma yana yi bakin ƙoƙarin shi. Saboda ka gane, guda mutum ɗaya ne zuwa biyu wanda ba su biyo halinsu ba. Aka ce ma Alasan, Ramadan, in dai arewa ce wanda ko da daɗi ko babu daɗi zan ce zai su yi, ko za a buge sai sun yi. To ni shi wannan shine kawai ka burge ni. Amma ka gane, ina na ran dogon Messi ya taso da dambe, amma yanzu zuciyarsa ta mutu wallahi, ya kwanta ya yi ƙasa.
Me yasa?
Bai har yanzu.
Shawara ce bai ɗauka?
Bai, zuciyar ta mutu ne.
Tsoro?
Tsoro, matsoraci ne. Ka san abin zan gawa ni a dambe, in ne dan ina dambe da abokina ko hannuna zai kare in buge ka, wai yanzu in ce ma hannuna yaro ne, wai a raba mu, ƙarya ne wallahi, sai dai in buge hannuna.
Ka taɓa mai faɗa ko da shi akan irin wannan faɗa irin a ce ya rutsewa?
Nawa? To ai Bari in gaya ma, ka san wani abu, na ga wani kisa ma confirm na Sakwatan nan.
Na yi shi daga kuwa?
Wallahi tallahi ya bata min rai. Nan ma gidan ayi da shi da Mai Takwasara, wallahi ya bata min rai. Ka san mai zuciya ne. Na sha Ramadan na da mazan marai in ce koma, wallahi sai ya koma. Ba wai shi kadai ba wallahi. In ce ya biyo, in bai biyo hanya biyo halan watan dan manza. Ni muna dambatun muna yara, Allah ji kan watan baga ya kaji. Ga wani wurin kenan nan gurin tun kan wasu gudun su zo Kano su yi wani performing. Wurin kende ya zo. Mun je Adamawa kaji, mun je Adamawa ya ɗauko sunana Alƙanan Bello ya ce kai. Na lura ka yaƙin ce a naka wasa ne. Ani ba kai ba ne ba wallahi, sai mun yi dan mara shi. Allun ba ta isa kai ɗauko, sai aka ce wai allun ba ta saka, wai horon kende zai ma allun ba ta saka rauni. Wai bai iya damba da horon kende. Ka gane? To ni kuma ka sani ni Allah ya hore ma in dai Allah ne kaji yaban kai jahilci.
Wallahi sai dai in ji ballan washi. Muka yi dambe da horon kyanne, nake ma magana. Kare jini biri jini. A gane? Sai dai cire ni a point da abin nan. Alƙanan miliya ba dan Allah kuma duka ba wanda ya ware nan mai still in ba ni ba. Sai da sai ga waya a kaya. Amma ni kuma ya aka bai kashe ni ba, ko kuma ya aka bai mai rauni ba. Har aka ce zai ma alin ba da saka rauni. Alƙalin bello ma da ƙarfe ta, amma yanzu ina horon kyanne. An bar labarin shi, amma ya jarumi wallahi.
Daga kawo wannan yanzu masu kallon mu na son tsaya nan, amma bari a gurguje. Alin ba ta isakka.
Eh.
Ya kake ganin, kana ganin matsayin cikakken annabi?
Ka san wani abu?
Eh.
Yana da dambe, ba bai da dambe ba, amma akwai tsoro a zuciyar shi.
Amma kuma ana ganin cewa alin ba ta isakka, amma za a iya irga faduwar da ya, saboda mutum ne wanda yake in dai a bashi ya ɗauka ne.
To ai mun ga, ka san wani abu? Ka san ai duk abin da ko ban kalle ka ban kallo a kamera ba.
Ai ka san dalili? A ina so ni yanzu ni in duniya ni nan nake kalla in gaya musu, kai ma kalla ka gaya musu. Alin ba ta isakka.
Ai shi ka gane, ka san me ƙoƙarin shi?
Eh.
Ba wani abin da ke ƙoƙarin shi, kuma nan gaba abin da cutar da shi. Dokar dukar da yake. Ka gane?
Eh.
Mun ga mafiyin su ma. Ina dan Sharif yake? Dan Sharif shagon zima ma.
Eh.
Ina da kaki yake? Ina dage?
Ɗaukar duka.
Kan babban ai ba wallahi bai kai kwatar su ba kaji. Duk wannan ba wanda ban zamani da su ba kaji. Ba wanda ban garan ban shi ba, wanda ban ga lokacin shi ba kaji. Tun mun zana da su mu ina mi. Ba wa to amma
Ina da tambayoyi da yawa, amma saboda lokaci.
Ba wani maganar lokaci yanzu, mu lokacin mu ne tsakanin.
Ai ka ji mana. A'a, to ai dan kallo ma yana da lokaci. Ina da tambayoyi da ya kamata in yi.
Ka fahimta tambayar zan baka ansa.
Eh, to ai ina nace sai san ce ma zan dawo. Alƙawari zan masu kallo. Zan ƙara ainihin tare ka ne a hanya.
Eh, gaskiya ne.
Masu kallon mu, zan tare, zan sami dan Aliyu har ƙarin gidan dambe, zan dasa daga inda na tsaya. Abin da tambayi dan Aliyu shine ya riƙe ina yaran dan Aliyu. Su ake tunanin za su ga dan Aliyu. Sannan yanzu da wa ake tunanin cewa a wannan zagayen da aka dawo sun ci jiya sun ciwo, yana so yanzu ta riƙa ƙara haɗa su. Sannan su waye da waye yake ganin cewa a ga matsalolin suka samu a dambe, kuma ina za su bi su gyara. A madadin ɗan Aliyu, suna Abubakar Adam Funtuwa, na bakku lafiya, kai salama da 'yan kallo.
To yan kallo, shi bai riƙe abin da ya lissafa, zan bashi daga A har Z, zan buga mai abin da yake magana akai. Ni ka sani ai, ko ba haka ba ne ba? Naku ne wadan mutan Katsina, kuma dan mutan Dutsen ma. Na ga mu Katsinawa su riƙe boko su mu da yaƙin hannu har gobe har jibi. Yaban kai da ce, amma sun sani muna nan ba wala Katsina.